Dare na 23. A dare na 23, Shahrazad ta ce da sarkin, "Ya mai martaba, labari ya isa gare ni cewa Jafaru bai gushe ba yana hakaita wa Khalifa Haruna Rashid hikayar Shamsuddini da ɗan uwansa Nuruddini." Ya ce, sannan bayan haka, sai Shamsuddini ya garzaya zuwa fadar sarki ya sanar da shi abin da ya auku. Take sarkin ya sa aka yi rubuce-rubuce a takardu aka aika zuwa garuruwa da ƙasashen ƙetare cewar ana cigiyar Nuruddini. Ba su san cewa shi Nuruddini ya musu nisa ba, domin ya keta ƙasashe da dama. Sai 'yan aiki daga fadar sarki suka tafi zuwa garuruwa da dama suka dawo ba tare da sun samu labari game da Nuruddini ba. Shamsuddini ya cire tsammani daga ɗan uwansa, ya ce, "Haƙiƙa laifina ne, sabida ni na kausasa masa lafazi game da abin da ya shafi auren 'ya'yanmu, ina ma da hakan bai auku ba. Hakan bai auku ba sai a dalilin ƙarancin hankali da rashin kyakkyawan nazari irin nawa." Sannan bayan wasu kwanaki, Shamsuddin ya auri 'yar ɗaya daga cikin manyan attajiran ƙasar Misra, ya tare da ita. Sai aka yi dace ya zamana a daren da Shamsuddin ya tare da matarsa, da ikon Allah, shi ma Nuruddin ya tare da tashi matar. Lamarin ya tabbata kamar yadda suka ƙudurta yayin da suka zanta. Sannan har ila yau, aka yi dace matan nasu suka ɗau ciki daga gare su. Matar Shamsuddini, wazirin ƙasar Misra, ta haifi ɗiya mace wacce a Misra babu kamarta, wacce a Misra babu kamarta a kyau. Ita kuma matar Nuruddini ta haifi ɗa namiji, ta haifi ɗa namiji da babu kwatankwacinsa a kyawu a zamaninsa. Bayan sati guda da haifuwa, aka raɗa wa ɗan Nuruddini suna Hassan Badruddini. Aka shirya ƙayatacciyar walima wacce ta dace da 'ya'yan sarakuna, aka ci aka sha. Bayan haka, sai wazirin Basra ya ɗau sirkin nasa Nuruddini ya kai shi ga gidan sarkin Basra. Yayin da suka bayyana a gaban sarkin, sai Nuruddin ya risina a gaban sarkin ya yi gaisuwa. Kuma dama shi Nuruddin ya kasance mutum ne mai fasahar harshe. Sai ya raira waƙe ya yabi sarkin. Sarkin ya ji daɗi ya karrama su, ya yi godiya ga Nuruddini, sannan ya ce da wazirin nasa, "Daga ina ka taho mana, daga ina ka taho da wannan saurayi?" Waziri ya labarta wa sarkin labari daga farko zuwa ƙarshe, ya ce da shi, "Wannan ɗa ne ga ɗan uwana." Sarkin ya ce, "Ta yaya ya zama ɗa ga ɗan uwanka, amma ba mu taɓa jin labari ba?" Sai ya ce da shi, "Ranka ya daɗe, a ƙasar Misra akwai ɗan uwana wanda shi ma waziri ne a can, sai dai amma ya mutu, kuma ya bar 'ya'ya biyu maza. Babban ɗansa shi ya gaji muƙaminsa na wazirci. Wannan shi ne ƙaramin ɗan nasa, ya taho ne domin ziyartata, kuma dama na yi alkawarin cewa ba zan aurar da 'yata ga wani bare ba sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yan ɗan uwana. Bayan ɗan nasa ya taho guna sai na aurar da ita ga shi. Ga shi nan matashi ne, ni kuwa a yanzu na tsufa sosai. Gaɓoɓina sun yi rauni, ba ni da ƙarfin nazari. Ya mai martaba, manufata da burina gare ka shi ne, ka sanya wannan surukin nawa a gurbina, domin shi ɗa ne ga ɗan uwana, kuma mijin 'yata, ya cancanci a ba shi wannan muƙami.
Kasancewarsa ma'aboci nazari da tunani. Da sarkin ya ji zancen wazirin nasa, sai ya waiwayo ya dubi Nuruddini. A ransa ya ji ya burge shi, ba tare da wata-wata ba, take ya amince da buƙatar waziri cewa ya naɗa Nuruddini muƙamin waziri. Sannan ya ba da umarni aka ba shi dukiya mai yawa, aka haɗa masa da ɗaya daga cikin alfadarar da sarkin yake hawa, ya ayyana masa albashi da alawa. Nuruddini ya kama hannun sarkin ya sumbata domin nuna godiya. Bayan haka Nuruddini da surukinsa suka fice daga fadar sarkin zuwa gida cikin murna da farin ciki. Suka ce da junansu, Babu shakka yaron nan da aka haifa ya taho da albarka. Da washegari Nuruddini ya nufi fadar sarki. Da shigarsa ya risina gabansa ya yi gaisuwa, ya raira waƙoƙin yabo ga sarkin. Sarkin ya masa umarnin zama bisa kujerar wazirci. Nuruddini ya karɓi ire-iren ayyuka da hidimomi da zai riƙa gudanarwa a masarauta, kamar duba matsalolin jama'a da yin hukunci a tsakaninsu, kamar yadda wazirai suke yi. Sarkin ya riƙa kallon Nuruddini yana mamakin yadda yake tafiyar da al'amuransa da kuma irin kaifin hankali da ƙwanya gami da kyawun nazari da basira da yake da shi. Hakan ya sanya sarkin ya ƙaunace sa, ya sa shi a jiki. Bayan fada ta watse, Nuruddini ya nufi gida ya labarta wa surukinsa yadda lamura suka gudana tsakaninsa da sarki. Surukin nasa ya yi farin ciki. Nuruddini bai gushe ba yana kula da tarbiyyar ɗansa Hassan zuwa wani lokaci mai tsawo. Haka zalika bai gushe ba yana gudanar da aikinsa na wazirci, har ya zamana ba ya rabuwa da sarkin dare ko rana. Albashinsa ya ƙaru, dukiyarsa ta haɓaka, har aka wayi gari ya mallaki kwale-kwale da ke sufuri zuwa ƙasashe ɗauke da kayan kasuwanci da sauransu. Ya gina gidaje da shaguna masu tarin yawa, ga gonaki masu yawa. Shi kuwa ɗan nasa Hassan, a kwana a tashi ya kai ɗan shekara 14 a duniya. A daidai wannan lokacin ne waziri mai murabus, mahaifin matar Nuruddini, ya rasu. Sai Nuruddini ya kintsa shi ya binne shi. Sannan bayan haka Nuruddini ya shagala da tarbiyyar ɗansa Hassan. Yayin da ya kai munzali, sai ya taho masa da malami domin koyar da shi a gida. Ya yi wa malamin wasiya cewa ya kyautata karantar da Hassan. Malamin ya koya masa fannoni da dama na ilimi bayan ya haddace Alƙur'ani mai girma cikin shekaru ƙalilan. Hassan bai gushe ba a kullum girma yake yana ƙara kyau da kamala da nutsuwa. Malamin ya kammala karantar da shi a gidan mahaifinsa. Tun da ya taso bai fiye fita daga gidan mahaifinsa ba. Ana nan, ana nan wata rana sai mahaifin nasa ya kintsa shi, ya sanya masa tufafi na alfarma, ya ɗaura shi bisa alfadari, ya nufi fadar sarki da shi. Suka shiga tare zuwa majalisin sarkin. Sai sarkin ya dubi Hassan da irin kyawun surarsa, har ya ɗauke hankalinsa. Su kuwa jama'ar da ke zaune tare da sarkin a majalisin, yayin da Hassan da mahaifinsa suka wuce kusa da su, duk suka kiɗime saboda tsananin kyawu da kamala irin ta Hassan. Sarkin ya ƙaunaci Hassan sosai, ya yi masa kyauta. Sannan ya ce da mahaifinsa, Ya kai waziri, ya zama dole a kullum idan za ka taho fada ka taho tare da shi na riƙa ganinsa. Nuruddin ya amsa wa sarkin da cewa, ranka ya daɗe, yadda kake so haka za a yi. Bayan nan sai waziri Nuruddin ya koma gida tare da ɗansa. Nuruddin bai gushe ba, kullum sai ya tafi tare da ɗansa Hassan zuwa fadar sarki har zuwa fadar sarkin har izuwa lokacin da ya kai ɗan shekara 15. A yayin nan ne jikin mahaifin nasa ya soma rauni. A wani lokaci sai ya kirawo ɗan nasa domin yi masa nasiha, ya ce da shi, ya kai ɗana, ka sani cewa ita duniya gida ce mai ƙarewa, ita kuwa lahira gida ce da za ta wanzu. Don haka nasiha nake son yi maka, ka saurari zancena da kunnen basira, ka nitsar da zuciyarka ga abin da za na faɗa maka. Nuruddin ya yi masa nasiha cewa ya kyautata mu'amala da jama'a, ya kuma kyautata nazari ga duk abin da zai aikata. Sannan sai Nuruddin ya tuno ɗan uwansa Shamsuddini da mahaifiyarsa da ya baro. Take sai ya fashe da kuka, hawaye suka kwararo daga idanunsa. Sannan ya ci gaba da faɗa wa ɗan nasa Hassan, ya kai ɗana, ka saurari zancena da kyau. Ina da ɗan uwa mai suna Shamsuddini, shi baffanka ne, kuma waziri ne a ƙasar Misra. Na baro gida na rabu da shi ba tare da yardarsa ba. Yanzu abin da nake so da kai shine, ka ɗauko takarda da alƙalami ka rubuta duk abin da za na faɗa maka. Hassan ya yi maza ya ɗauko takarda ya riƙa rubuta abin da mahaifinsa yake faɗa masa. Mahaifin nasa ya labarta masa abubuwan da suka auku daga farko zuwa ƙarshe. Ya sanar da shi shekara da wata da ranar da ya yi aure ya tare da ‘yar waziri, da kuma ranar da ya shigo garin Basra, da yadda ya gamu da kakansa waziri. Nuruddin ya rubuta wa ɗan nasa ingantacciyar wasiya, sannan ya ƙara da ce masa, ya kai ɗana, ka kiyaye wannan wasiyar sabida a cikinta akwai bayani game da nasabarka da danginka da asalinka. Idan wani abu mara daɗi ya ritsa da kai, ka nufi ƙasar Misra, ka yi cigiyar baffanka, ka isar masa da gaisuwata, ka ce da shi, na mutu cikin halin kaɗaici da shauƙin ganinsa. Da Hassan ya kammala rubutun sai ya ɗau takardar ya naɗe ta da igiya ya sanya a kunkuminsa. Sannan ya zauna kukan rabuwa, yana kukan rabuwa da mahaifinsa tun yana ɗan ƙarami. Nuruddin bai gushe ba yana yi wa ɗansa Hassan Badruddin nasiha har izuwa lokacin da ruhinsa ta fice daga jikinsa. Sai ɗan nasa Hassan tare da mahaifiyarsa suka yi zaman makoki a gidan mahaifin nasa. Sarkin garin Basra da hakimai suka yi jimamin rasuwar Nuruddini. Suka kintsa shi suka binne shi. Aka yi zaman makoki na tsawon wata 2. Hassan ya zauna a gida bai je shi fadar sarkin ba har tsawon wata 2. Sai sarkin ya maye gurbin mahaifin nasa da wasu daga cikin fadawa. Ya naɗa sabon waziri a gurbin marigayi Nuruddini. Sannan ya ba da umarni da a karɓe iko da duk kadarorin da Nuruddini ya mallaka. Sai aka karɓe dukiya, gidaje, gonaki da duk abubuwan da Nuruddini ya mallaka. Sabon waziri tare da fadawa suka garzaya zuwa gidan marigayi Nuruddini da nufin karɓe iko da.
Da nufin karɓe iko da gidansa. Sannan su kame ɗansa Hassan su gurfanar da shi gaban sarkin ya yanke duk hukuncin da ya ga ya dace a kansa. To dama dai daga cikin askarawan sarkin akwai ɗaya da ya kasance hadimi ga marigayi Nuruddini. Hadimin nan ya ga ba zai iya jure ganin an ci wa ɗan ubangidansa zarafi ba. Take sai ya yi maza ya garzaya zuwa gun Hassan. Ya tarar da shi zaune yana mai tsunkuye da kansa cikin halin baƙin cikin rabuwa da mahaifinsa. Cikin halin baƙin cikin rabuwa da mahaifi. Sai ya sanar da shi abin da ke faruwa a fadar sarkin Basra. Sannan ya ce da shi, "Ka yi maza ka tsirar da ranka, ka tsirar da ranka." Yayin da Hassan ya ji zancen hadimin, take sai ya ɗaga ƙasar rigarsa ya rufe kansa da fuskarsa. Ya yi tafiya, ya yi ta tafiya har sai da ya ga kansa a wajen gari. A yayin da yake tafiya a cikin gari da nufin tserewa daga garin, sai ya ji jama'ar garin na faɗin cewa sarkin garin nan ya tura sabon waziri zuwa gidan marigayi tsohon waziri don ya ƙwace iko da gidansa da duk kadarorin da ya mallaka. Sannan ya kame ɗansa Hassan ya kai shi ga sarkin ya halaka shi. Jama'ar gari suka riƙa alhini da baƙin cikin kyawun Hassan da kamalarsa yayin da suka ji cewa sarki zai halaka shi. Da Hassan ya ji zantukan da jama'ar gari ke yi game da shi, take sai ya hanzarta ya arce ba tare da ya yi tunani ba, ba tare da ya yi tunanin ina zai nufa ba. Bai gushe ba yana ta tafiya har zuwa lokacin da ƙaddara ta koro shi zuwa maƙabartar da aka binne mahaifinsa. Sai ya shige maƙabartar ya yi ta kai kawo a tsakanin kaburbura har ya gano kabarin mahaifin nasa. A nan ya zauna ya jingina da kabarin, ya yaye fuskarsa ya kama kuka. A yayin da Hassan ɗin ke zaune kusa da kabarin mahaifin nasa, kwatsam sai ga wani Bayahude ya taho daga cikin gari ya iske shi zaune kusa da kabarin. Sai Bayahuden ya ce da shi, "Ya kai shugabana, me ya same ka haka na ganka cikin halin damuwa?" Hassan ya amsa masa da cewa, "A ɗazu na kasance ina barci a gida, sai na ga mahaifina a cikin mafarki yana mai tuhumata sabida ƙin ziyartar kabarinsa da na yi. A dalilin haka na farka daga barci a firgice. Na yi fargabar kada rana ta faɗi ban taho na ziyarce shi ba. A sakamakon haka in shiga mawuyacin hali." Da Bayahudan ya ji haka daga bakin Hassan sai ya ce da shi, "Ya kai shugabana, ka sani cewa mahaifinka kafin ya rasu ya aika da wasu jiragen ruwa masu ɗauke da kayayyakin kasuwanci, kuma a yanzu haka wasu daga cikin jiragen sun isa garin Basra, wasu kuma na kan hanyar tahowa. Abin da nake buƙata daga gare ka shine, ina so ka saida min da baki ɗaya kayayyakin da ke cikin kowane kwale-kwale a kan dinari 1,000." Sannan sai Bayahudan ya fiddo da jakar kuɗi wacce ke cike da gwalagwalai, ya ƙidaya dinari 1,000 daga ciki ya damƙa su ga Hassan. Sannan daga bisani ya ce da Hassan ɗin, "Ina so ka rubuta mini a takarda ka sanya tambarinka ciki." Sai Hassan ya ɗau takarda ya yi rubutu a ciki kamar haka: "Wanda ya rubuta wannan takarda shi ne Hassan ɗan marigayi tsohon waziri Nuruddini. Yana mai shaida cewa ya sayarwa Bayahude mai suna Wane baki ɗaya kayayyakin mahaifinsa da ke cikin jiragen da suka taho daga tafiya suka isa garin Basra, waɗanda suke mallakin mahaifinsa ne, wanda suke mallakin mahaifinsa Mahaifinsa a kan kuɗi dinari 1000, kuma ya anshi kuɗin a bisa halin gaggawa da matsuwa. Da Hassan ya kammala sai ya buga tambari ya miƙa wa Bayahude. Bayahuden ya karɓa ya yi tafiyarsa ya ƙyale Hassan cikin maƙabarta. Hassan bai gushe ba zaune kusa da kabarin mahaifinsa yana sharara kuka. Ya riƙa tuno irin ɗaukaka da wadatacciyar rayuwa da yake ciki a baya, amma a yau gashi ya tsinci kanshi cikin halin ƙasƙanci. Haka ya ci gaba da zama a wannan wuri har rana ta faɗi, dare ya riske shi, barci ya ɗauke shi, barci ya kwashe shi, ya kwanta kusa da kabarin mahaifin nasa. Bai gushe ba yana barci har zuwa lokacin da wata ya ɓullo. Yana cikin barci bai sani ba, har kansa ya ɗan kauce daga kan kabarin, ya kwanta da baya. Sai ya zamana fuskarsa na fuskantar hasken wata. Fuskar tasa ta riƙa yalƙi da hasken farin wata. Kuma dama maƙabartar da yake kwance ciki cike take makil da aljanu mu'minai. Sai wata aljana ta ɓullo ta dubi fuskar Hassan yayin da yake barci. Ta yi mamakin irin kyawun sura da kamala ta Hassan Badruddini. Sai ta ce, "Subhanallahi, hakika wannan saurayin daga aljannar Hurul Aini aka ɗauko shi." Sannan sai ta fire sararin samaniya tana shawagi kamar yadda ta saba. Kwatsam sai ta gamu da wani ifritu wanda shi ma yake shawagi. Ta yi masa sallama, ya amsa, sannan ta ce da shi, "Ɗan uwa, daga ina ka taho haka?" Ya ce, "Daga ƙasar Misra nake." Sai ta ce, "Shin ka amince ka biyo ni mu tafi zuwa wani guri domin ka ga kyawun fuskar wani saurayi da ke barci a cikin maƙabarta?" Sai ya ce da ita, "E, mu je." Take suka kama hanya har suka isa ga maƙabartar suka sauka ciki. Sannan ta ce da ifritun, "Shin a rayuwarka ka taɓa ganin kyakkyawan saurayi kamar wannan?" Ifritu ya dubi fuskar Hassan da kyau, sannan ya ce, "Tsarki ya tabbata ga wanda baya kamanceniya da wani, ga wanda baya kamanceniya da wani, wato Allah." Sannan ya ƙara da ce mata, "Sai dai amma idan kina so, ni ma za na labarta miki wani abin mamaki da na gani a can ƙasar Misra." Sai ta ce da shi, "Labarta mini, ina sauraro." Ya ce da ita, "Ni ma na gano wata yarinya da take kama da wannan saurayin a ƙasar Misra." A nan asubahi ya riski Shahrazad ta dakata daga labarta wa Sarki Shahriyar hikaya. Sai a biyo mu a dare na 24 da za mu sake a nan gaba. A biyo mu a kan YouTube channel mai suna Alƙalam TV Hausa. Assalamu alaikum.